Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa wasu manyan ƙasashe guda takwas na Musulmi sun yi kakkausar suka ga Isra'ila bisa yunƙurinta na ƙaƙaba ikon mallaka ba bisa ƙa'ida ba a yankin yammacin kogin Jordan da ta mamaye, bayan amincewa da wasu sabbin matakai da ke ƙara faɗaɗa ikon Isra'ila a yankin. Ƙasashen da suka haɗa da Masar, Indonesia, Jordan, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun bayyana Allah wadai da matakin Isra'ila a mafi tsananin harshe. A cewar wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen Saudi Arabia, sabbin matakan da Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da su sun shafi batutuwan mallakar ƙasa da tsaron yankin, inda za su bai wa 'yan Isra'ila Yahudawa damar sayan filayen ƙasa masu zaman kansu a yankin Falasɗinu da aka mamaye. Rahotanni sun ce matakan za su kuma ba Isra'ila damar buɗe rijistar filaye da a baya aka ɓoye, tare da ƙara sa ido da ikon tsaro a yankunan da hukumar Falasɗinu ke kula da su. Ministan kuɗin Isra'ila Bezalel Smotrich ya bayyana cewa matakin na da nufin ƙarfafa ikonsu a dukkan yankunan da suka kira ƙasar Isra'ila, tare da kawar da ra'ayin kafa ƙasar Falasɗinu. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya bayyana matakin a matsayin mamaya kai tsaye, yana mai kira ga Amurka da Majalisar Tsaron MDD da su tsoma baki, yayin da Falasɗinawa ke kallon wannan a matsayin mafi hatsarin yunƙurin mamaya tun shekara ta 1967. A wannan labarin kuma, hukumomin Iran sun kama mutane huɗu da suka hada da fitattun 'yan siyasar masu neman sauyi bisa zargin ƙoƙarin tayar da hargitsi a tsarin siyasa da zamantakewar ƙasar, tare da aiki don amfanin Amurka da Isra'ila. An kama mutanen ne a daren Lahadi zuwa safiyar Litinin ɗin nan, kuma sun hada da Azar Mansuri, shugabar ƙungiyar Reformist Front, da Mohsen Aminzadeh, tsohon jami'in diplomasiya, da Ibrahim Azdade, tsohon ɗan majalisar dokoki a Iran ɗin, wanda aka bayyana su a matsayin masu yi wa ƙasar Iran zagon ƙasa da cin amanar ƙasa, tare da haɗa kai da Isra'ila da Amurka don cin dunduniyar Iran. Lauyan waɗanda aka kama ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun kuma kama Javad Imam, mai magana da yawun Reformist Front, daga gidansa a Tehran. Ɓangaren shari'a na Iran ya ce mutanen sun jagoranci ayyukan da ke nufin dagula harkokin ƙasa a lokacin da Iran ke fuskantar barazanar soji daga Isra'ila da Amurka. Ƙungiyar Reformist Front ta tabbatar da kamen, tana mai cewa jami'an rundunar IRGC ne suka kama shugabarta bisa umarnin kotu, tare da kiran wasu manyan mambobinta domin amsa tambayoyi. Kamen dai ya zo ne a daidai lokacin da fushin jama'a ke ƙara ƙaruwa a Iran sakamakon mutuwar dubban mutane a zanga-zangar watan Janairu, abin da masu sharhi ke ganin gwamnati na amfani da shi wajen tsoratar da masu adawa da ita. A wannan labarin namu na uku kuma yana cewa hukumar makamashin nukiliya ta Iran ta bayyana cewa ƙasar na a shirye take ta rage matakin wadatar da uranium kaso 60 cikin 100 na yadda take samar da nukiliyar ta a ƙasar, matuƙar Amurka ta cire dukkan takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar ta Iran. Shugaban hukumar Muhammad Islami ya bayyana hakan ne bayan sake komawar tattaunawa tsakanin Tehran a Washington, inda ya ce komai zai dogara da irin takunkuman da za a cire. Rage wadatar uranium na nufin haɗa shi da wasu sinadarai domin saukar da ƙarfinsa zuwa matakin da ba zai zama barazanar makami ba. A halin da ake ciki, shugaban Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran Ali Larijani na shirin kai ziyara birnin Muscat na Oman domin tattauna batutuwan yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ci gaban tattaunawar Iran ɗin da Amurka. Ana sa ran Larijani zai tattauna da jami'an Oman kan shirye-shiryen zagaye na gaba na tattaunawar da kuma inda za a gudanar da shi. Wannan dai yana zuwa ne bayan tsagaita tattaunawa tsawon watanni 8 sakamakon yaƙin kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila a bara.
Wannan labarin kuma yana cewa Saudi Arabia ta sake jaddada goyon bayanta ga cikakken ikon ƙasar Sudan, tare da yin Allah wadai da hare-haren dakarun RSF na sa kai ke kaiwa a jihohin Kordofan. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudi Arabia ta yi tir da tsoma bakin wasu ƙasashen waje da ke aika makamai da mayaƙa don ci gaba da yaƙin da ya shafe kusan shekaru 3 yana gudana. Sanarwar ta biyo bayan rahoton da ya ce wani hari ta jirgin sama maras matuki ya kashe fararen hula 24, ciki har da yara, a arewacin Kordofan. An kuma kai hare-hare kan motocin tallafin jin kai da suka hada da na Hukumar Abinci ta Duniya, lamarin da Sudan ta ce ya saba dokokin jin kai na duniya. Faɗa dai tsakanin ƙungiyar sojoji ta sa kai ta RSF da sojojin rundunar ƙasar Sudan ya ƙara tsananta bayan faɗuwar birnin El Fasher a watan Oktoba, inda rikicin ya hallaka fiye da mutane 40,000. Saudi Arabia ta buƙaci ƙungiyar sa kai ta rundunar RSF da ta dakatar da hare-haren da take kaiwa kuma ta bi yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a birnin Jeddah tun cikin shekara ta 2023. Labarinmu na biyar kuma yana cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga duniya da kada ta rufe ido kan hare-haren Rasha da ke karuwa kan biranen na Ukraine da muhimman ababen more rayuwa. Ya ce cikin mako guda Rasha ta harba makamai sama da 3,300 da suka hada da jirage marasa matuki da makamai masu linzami. Rundunar saman Ukraine ta ce galibin jiragen an harbo su ne, amma wasu sun yi barna a birane da dama, ciki har da Poltava, Odessa da Kherson. Zelensky ya ce hare-haren na faruwa ne duk da yunkurin diflomasiya na neman zaman lafiya. Ya kuma buƙaci ƙasashen duniya da su ƙara taimakon tsaro ga Ukraine tare da matsawa Rasha lamba dangane da daina kai mata hari. Shugaban na Ukraine ya ce farashin yaƙin dole ne ya yi wa Rasha tsada matuƙa har yaƙin ya gagari ci gaba. To jama'a, da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya, sai an ku.